أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا وسيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan guri mai albarka, a wannan masallaci na Road 1311 da ke nan Gwarinpa, Abuja, babban birnin tarayya, a wannan yammaci na Asabar, wanda ya daidai da 15 ga watan Rabiul Awwal, hijira ta 1445, wanda hakan ya daidai da wato ainihin 30 daidai kenan ko ga watan tara, shekara ta 1423 miladiya. Wannan darasi shine darasi na 27 a cikin jerin karatun da muke yi a cikin wannan littafi mai girma, littafin Ashifa bi ta'rifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam, na babban malami al-Imamu Al-Qadi Iyad rahimahullahu ta'ala. Har yanzu dai muna cikin babi na biyu, wanda yau kuma za mu tashi a cikin fasali na takwas a cikin wannan babi. Ba a manta ba, muna magana ne akan abin da ya shafi abubuwa da suke na dole a rayuwar ɗan adam. Ya al'amarin, ya rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta kasance dangane da wannan. Amma kun da gabata mun ƙara karatu akan ya rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take a yanayin bacci, bayan mun gama magana akan yanayin cin abinci. To yau kuma insha Allah za mu tashi akan bayani dangane da aure da zamantakewa na aure da shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shafi na 86, shafi 86. Muna addu'a Allah subhanahu wataala ya sa albarka a cikin abin da za mu faɗa, muna roƙon shi ya ba mu ikon aiki da abin da za mu je, ya haɗa mu kuma a cikin ladan gaba ɗaya. Malam ya ce al-faslu thamin zawajuhu sallallahu alaihi wasallam wa ma yata'allaqu bih. Fasali na takwas kenan da ke magana akan aure na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa ma yata'allaqu bihi, da kuma abin da ya rataye da shi, hukunce hukunce da suke da alaka da wannan. Ma'ana za mu ji ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake dangane da aure, domin mun ji bayani akan wato ainihin cin abinci. An ce cin abinci abu ne wanda yin kaɗan shine abin yabo, in aka yawaita to mutum yayi abin da za a zarge shi. Haka nan mun ji rayuwar, sai muka samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kaɗan ne yake cin abinci. Sannan mun ji bayani dangane da bacci, shi ma bacci mutum in yayi kaɗan shine abin yabo, idan ya yawaita to wannan ma abin zargi ne. Mun ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yanda yake bacci kaɗan, har muka bayanin ayoyin da suke cikin sautan da azariyat, kanu qalilan min al-layli ma yahja'un, har zuwa ƙarshe. To yau kuma bayani ne akan abin da ya shafi aure, shi kuma za mu ji yanda rayuwarsa ta kasance sallallahu alaihi wasallam da ma wasu daga cikin sahabbansa da wataƙila wasu daga cikin annabawa. Malam ya ce wa darbu athani, kaso na biyu, nau'i na biyu dangane da abin da ya zama dole a rayuwar ɗan adam, daruriyat na rayuwa, shine ma yattafiqul tamadduhu bi kasratihi, abin da yabo aka yi ittifaqi cewa wannan yawaitarsa shine abin yabo. Amma yattafiqu tamadduhu yabo bi kasratihi, da yawan sa, wato ainihin abin da aka ittifaqi ne. Wal fakhru bi wufurihi, da kuma alfahari ta hanyar cikar wannan abun, kan nikahi, kaman aure, wal jahi, da kuma alfarma, mutum ya zama yana da alfarma da kurjini a idan jama'a. To shine abin da za a yi magana a kai. Ma'ana za mu ji kenan halin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da wannan. Ma'ana shi aure abu ne wanda aka ittifaki a al'adance, kowace irin al'ada kuma a kowane yanki na duniya, da kuma addinance, kowane irin addini kuma a duniyar nan, cewa aure abu ne da yake an yi ittifaki kusan cewa abun yabo ne, abu ne wanda yake na yabo da yake nuna cika da kamala ɗan adam. Ko idan aka ce wani yana da aure sai ka ga ya fi kima a idon mutane, in aka ce ba shi da aure ko ya yake kuma sai a ringa jin kimansa ta ragu. Haka kenan an yi ittifaki cewa aure wato ainihin yana daga cikin abin da aka yi ittifaki akan cewa abin yabo ne. Ma'ana kenan a auren ma wanda aka ce yana da mace fiye da ɗaya misali, Yana da biyu ko uku ko na abu makamancin haka, sai ka samu kaman ya fi inda yana tsayawa da haƙoƙinsu, kaman an fi ganin wato ainihin an fi yabonsa fiye da wanda yake da haka ƙasa da haka ɗin. Ba kuma ina zuga ba ne, kada mata su ce wannan mai karatu ba baya jin magana. Ba kawai ina ba da labari ne. Na'am. Sai ce wa amman nikahu, amma mata, amma aure, fa muttafaqun fihi shar'an wa ada, abu ne da aka ittifaki a cikin sa a shar'ance da kuma al'ada akan cewa abun yabo ne, inji Imamu Al-Qadi Iyad. Fa innahu dalilul kamal, domin cewa shi aure dalili ne na cikar me wato ainihin mutum, kamala, dalili ne na kamala. Idan mutum ya rayu ba shi da aure, in dai bai yi abin da yake bai kamata ba, to ba za a ce miki kuma bai kyau, sai dai a ce bai kyauta ba, ya bar sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma kuma ba za a zarge shi zargin da ya wuce misali ba, illa iyaka ba shi da kamala. To kenan da aure sai ya ce muttafaqun ne fihi shar'an wa adat, shar'ance da kuma al'ada. Fa innahu dalilul kamal, domin dalili ne na cika, ma'ana ba za a ringa maka wasu zarge-zarge ba, ba za a ringa maka gani gani ba haka, ba za a ringa maka kallon hadarin kaji ba in kana da aure. In ba haka wasu ka ji kai wannan mutum ma ai ya kaji ana cewa ba responsible ba, ai ko aure ba shi da shi wallahi, kaza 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 kaza. Wasihatu dhukuriyya, kuma yana gwada ingancin cewa mutum cikakken namiji ne, cikakken mutum ne wanda yake namiji, aure ne yake tabbatar da wannan. Walam yazal at-tafakuru bi kasratihi adatan ma'rufa, wato ainihin alfahari da yawan aure bai gushe ba, al'ada ce sananniya. Ma'ana tun da can har yanzu cewa yawaita aure, mutum ya zama yana da aure ɗaya, biyu, uku ko wani abu makamancin haka, to tun da can al'ada ce wanda take sananniya kuma abar da ake so. Wattamadu bihi siratan madiya, haka nan yabo da wannan aure bai gushe ba, wata sira ce wanda ta gushe. Kisa ga yawanci annabawa yawancinsu suna da aure, yawanci manzanni dukkaninsu suna da aure, sai kaɗan daga cikinsu wanda wani dalili ya hana, za mu zo mu ji nan gaba, amma dukkaninsu zaga suna da aure. Bal ma auren da yake yana gwada cika da kamala da tausayi da kuma kulawa da wato ainihin su mata wanda suke da rauni, sai ka samu su annabawa sun auri mata da yawa, wanda zaka ji mata 100, wani 90 da wani abu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine yake da kila ma kaɗan a ce 10 ko 11 ko 9 ko wani abu makamancin haka. Saboda haka at-tamadu bihi siratan madiya, wata sira ce wanda tarihi ne wanda yake ya riga da ya zarce a cikin al'umma tun da can kuma har zuwa yanzu. Annabi Adamu alaihi salam, kaga da aka zo saukar da shi, sai aka saukar da shi shi da matarsa ko, kaga ba bai sauko shi kadai ba, sai ya sauko shi da matarsa. Kuma aljanna ma da aka halicce shi, sai aka halitta masa matarsa daga wani ɓangare na jikinsa ko, aka halitta masa matarsa, yayi bacci ya tashi, sai aka kafin ya tashi aka a haƙarƙarinsa na gefe can sama wanda ya fi karkacewan, Allah subhanahu wataala da cikin ikonsa da kuma hikimarsa aka yi amfani da shi sai aka halitta masa wani. To kun ga mata an halicce su daga haƙarƙari, shi kuma haƙarƙari dama a haka yake ko, a karkace yake a haka ko. To kuma na saman ma inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi karkacewa ko. To ka kenan mace ba za ta taɓa miƙewa ba har abada, sai dai kawai a yi ta haƙuri ko, in ka saito ta nan gurin sai ta dawo ta nan gurin, to sai dai a yi ta haƙuri. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa fa in zahabta tuqimuha kasartaha, idan ka ce zaka miƙar da mace ta zama straight kamar namiji, kada ta yi kuskure ta zama ba wani damuwa, to zaka karya ta. Wa kasruha talaquha ko, yake cewa karya tan kuma shine zaka sanye dai ka sake ta, ba za ka iya zama da ita. Hakin ashe duk wanda zai iya zama da mace ɗaya ko biyu ko na makamancin haka, to lalle ba ƙaramin mai haƙuri ba ne ba, yana da haƙuri ƙwarai, kuma mutum ne wanda yake kamata a jinjina masa tun daga asalin halitta kuma ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a kansu. Mun gane ko? To kaga kenan annabi Adam alaihi salam shi ma ya sauko da matarsa wato ainihin sayyida Hawwa. Wa amma fi shar'i, amma shi aure a shari'a, fa sunnatun ma'suratun, sunna ce a bar rawaitowa, sunna ce da aka ciro ta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ciro ta daga sahabbai da tabi'ai da kuma dukkan al'ummatai da suka gabata. Wa qad qala ibn Abbas, hakika Abdullah bin Abbas ya faɗa, wannan shahararren sahabin da masanin ilimin Alqur'ani wanda yana cikin wato ainihin sharifai jinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa afdalu hadhihi al-umma aktharuha nisaa, mafi falalan wannan al'umma shine wanda yafi falala a cikin al'umma ne shine wanda yafi yawan auren mata kuma ya zauna da su lafiya. Mushiran ilaihi, kaman yana nuni zuwa gare shi ne sallallahu alaihi wasallam, kaman yana nuni ne zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin cewa shine yafi al'umman nan gabaki ɗayan su yawan wato ainihin aure, aure fa na shari'a ko ba aure na maguzanci muka ji an ce wani A ƙauyensu ko a garinsu yana da mata 30 ko 40, a aure na shari'a. Mun gane ko? To kaga wannan afdaliyar kaga ta ƙara asar ɗin Abdullahi bin Abbas ya ƙara tabbatar da abin da shi Imam Al-Qadi Iyad ya faɗa. Ma'ana a ilmance idan ka zo da abu sai a tambaye ka ina ka samu, kana da magabaci ne, akwai aya ko hadisi ko kuma akwai daga cikin sahabbai wanda ya faɗa. To Imam Al-Qadi Iyad sai ya kawo asar daga Abdullahi bin Abbas cewa afdal hadhihi al-umma aktharuha nisaa, mushiran ilaihi sallallahu alaihi wa sallam. Ka kenan ashe aure abun yabo ne. Wa qad qala sallallahu alaihi wa sallam, ya hakika manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa yake cewa tanakahu tanasalu fa inni mubahin bikum al-umam. Yake cewa sallallahu alaihi wa sallam, tanakahu, ku yi aure reniya a tsakaninku, ayi aure, tanasalu sai a samu nasal, sai a samu jinsi, a samu 'ya'ya, shine annas. Fa inni mubahin bikum al-umam, domin cewa ni ɗin nan mai yin alfahari ne da ku dangane da al'ummatai a ranar tashin alkiyama. Ma'ana ni na fi kowa yawan al'umma, to wannan wani ƙarin daraja ne a gare ni, kuma abu ne da zai gwada cewa lallai Annabi sallallahu alaihi wasallam shi fi kowane annabi falala, kuma al'ummarsa tana da falala. Domin yawa shi abu ne ko a yaushe yawa falala ne, ko yawa falala ce wanda take gwada wato ainihin mutane suna da cika da kamala. Karanci kuma nakasu ne ko, domin duk wanda yake da yawa to zaka samu duk wani abu da ake nema yana da shi da yawa. Arziki ne zaka samu yana da yawa, ilimi ne zaka samu suna da yawa, in dai suna da al'umma masu yawa. Duk wani abu da ake nema in kuna da yawa to za ku samu kuna da shi da yawa. Idan kuma ku kaɗan ne to zaka samu duk abin da ake nema na cika to za ku samu kuna da kaɗan. Shi yasa al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama su suka fi yawa a cikin aljanna, a cikin su ne kuma aka samu arzikin da ba a taɓa samun irin shi ba a dukkan al'ummatan da suka gabata. An samu wanda suka fi kowa mabiya, an samu wanda suka fi kowa littafi mai tsari, mai abin nan mai cika kamar Alkur'ani mai girma da sauransu. Cika kenan yawa alkhairi ne, duk inda yawa yake shi yawa alkhairi ne, sai dai idan ba a kyautata amfani da shi ba. Idan ma mutum ne yake da 'ya'ya da yawa, in ya kyautata tarbiyyarsa, ya abin da ya kamata, bai yi kasala ba, ya karantar da su addini, ya sanar da su ilimin zamani, ya koya musu tarbiyya, to sai ya fi kowa jin daɗin. Lokacin da yake za a ga yana shan wahala, amma lokacin da suka zama mutane kuma sai ka ga ya zama shugaba, saboda yana da 'ya'ya masu yawa. To saboda haka tanakahu tanasalu fa inni mubahin bikum al-umam. Ba ana nufin ayi aure kuma a haifi 'ya'ya ya zama kuma ba a kula da su ba ko? To wannan aya manzon Allah ba zai alfahari da mutumin da ba a kula da shi ba, ba shi da tarbiyya, bai tsaya ya san addinin ba, bai tsaya ya san yadda zai rayu ba ma, to kaga wannan ai ba za a alfahari da shi ba. Amma ya rashin sa'a kuma ya faɗa wata hanya da Allah baya so, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba irin wannan manzon Allah yake alfahari da su ba. Ma'ana yana alfahari da mutanen da suke suna kan hanya, mutanen da suke suna da wato ainihin tarbiyya. Ma'ana hakki ne na iyaye da suka zama dalilin zuwan 'ya'ya su kula da su, su ba su tarbiyya ta addini, su ba su tarbiyya kuma ta sana'a, su tabbatar da cewa sun zama mutane wato ainihin cikakkun mutane in suka girma, da in suka yi haka sun sauke hakkin da Allah ya ɗaura musu. Amma idan ya zama cewa akwai 'ya'ya kuma ba a kula da su ba, ba a ciyar da su ba, ba a ba su ilimi ingantacce ba, ba a ba su tarbiyya ba, to lalle wannan 'ya'yan aka yi in ba a yi sa'a ba za su zama dalilin shi wannan da ya haife su ko waɗanda suka haife su kuma su samu halaka lokacin ranar gobe alƙiyama, Allah ya kare. Wa naha an tabattul, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yanda ya zaburar ya kudaitar akan yin aure, ya yi hani kuma dangane da at-tabattul, ma'ana yankewa ga barin auren shine tabattul, ko a yanke a bar auren. Ana shine inqita anin nisa wa tarkin nikah, mutum ya yanke ya bar aure, ya bar maganan al'amuran abin da ya shafi mata. Shi yasa ma ake cewa mace imra'atun batul ay munqati'a anir rijal, a ce ai batula ce, ma'ana ai ta yanke daga maza, ba ta yin aure. Shi yasa aka ambaci mahaifiyar Annabi Isa na Maryam, aka ambace ta da Maryam al-Batul saboda ba ta da alaka da maza, ko ba wani namiji da ta taba sani. Allah subhanahu wataala ma ayar sa ya nuna a kanta ya samar da ɗa, wato ainihin Annabi Isa ba tare da miji ba, aka samar da ɗa ga ita uwa kawai. Ma'ana aka kira, aka aiko mala'ika Jibrilu yayi busa a jikinta, fa auhayna ilai menene fa tamassala laha basharan sawiya, sai ya zama cewa ta samu ɗa. To kaga yankewanta ga maza sai sa ake kiranta da Maryam al-Batul ko Batula. Haka nan na Fatima an kira ta da ita ma Batula saboda ta yanke ga barin mata, ta fi su falala, ta fi su addini da kuma matsayi. Wasu kuma suka ce a'a, saboda ita tana da gudun duniya, ta yanke ta bar duniya, ta ce kiranta da Fatimatul Batul. Kenan idan mutum in ka ji sunan mace sunanta Batul, ko dai sunanta Maryam ne ko kuma sunanta ne Fatima. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana at-tabattul, shine yankewa ga barin aure. Ma'a ma fihi min qam'i shahawa, Tare da cewa yankewa ga barin auren akwai gusar da sha'awa, wato ainihin mutum zai zama ya danne sha'awarsa, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana. Wa ghaddul basar, wanda a cikin sa akwai rinsa ido ma, allazaini nabbaha alaihima, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambihi, ya tunatarwa akan su, bi qaulihi, da faɗin sa, man kana za taulin, duk wanda yake da iko, ma'ana dukiya kenan da lafiya, falyatazawwaj, ya aure, fa innahu aghaddu lil basar, domin shine mafi rintsewa ga ido, wa ahsanu lil farji, kuma shine yafi tsarewa ta ainihin farji, mutum ba zai fada cikin sabo ko halaka ba. Ma'ana lafazin da yafi shahara, man istata'a minkum alba'ata ko falyatazawwaj, duk wanda yake da ikon ba'a a cikin ku, wato ainihin ya aure. Amma wannan lafazin, wato ainihin yanda alqazi ya kawo shi, shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa man kana za tsaulin, ta kenan kaman wannan yana fassara wancan ko wancan yana fassara wannan, wallahu a'lam. Hatta lam yarahu ulama, yake cewa har malamai ma a da can da yanzu ba sa ganin aure mimma yaqdahu fi zuhud, daga abin da ke suka a cikin zuhud. In aka ce wane zahidi ne, yana da zuhud, yana da gudun duniya, kasancewarsa yayi aure wannan baya kore kasancewarsa yana da zuhud. Haka malamai suka faɗa. Bal ma auren yana cika zuhud din nashi. Mana ulama a da can da ma yanzu ba sa ganin yin aure abu ne da yake suka akan zuhud. Domin magabata zaka samu masu zuhudu, ma'ana masu gudun duniya, zaka samu duniyar ta zo musu amma suna gudunta, ko kuma bata zo musu ba, ba sa neman ta zo musu, ko masu gudun duniya kenan zuhud. Ba ya zuhudu shine mutum ya zauna da dauɗa ba, ya zauna baya sana ba, a'a, a same shi mutum ne mai tsantseni, kada ya fada cikin haram. Mutum ne kullum duniya tana jan shi yana ja baya, tana fusgan shi yana fusgewa, ya ga cewa dai ya tsaya akan hanya, duniya bata ja shi ta hana shi yin abin da ya kamata. Idan duniya ta ja ka ta hana ka yin abin da ya kamata a addinance, to baka zama mai zuhudu. Amma a ce duniyan ta zo maka kana da ita, amma kuma ka tsaya akan yadda ya kamata, to kai ne mai zuhudu, ko da kayanka sun fi na kowa kyalli kuwa. Amma duk daudar kayanka da rashin tsaftanka da wato ainihin abin nan nuna cewa kana da gudun duniya, kuma aka same ka baka yin abin da ya kamata, to baka cikin masu zuhudu. To lalle malamai, in ji alqadi Iyad, ke cewa ba sa lissafa aure daga cikin abin da yake suka ko kuma yake kawo na kasu a gudun duniya. Qala Salim bin Abdullah, ga dalili zai kawo wani abin da malamai magabata suka faɗa. Salim bin Abdullah yake cewa qad hubbibna ila sayyidil mursalin, fa kayfa yuzhadu fihinna. Ki ai su mata da ake auren su, ai Allah ya soyar da su zuwa ga shugaban manzanni, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya kasance shi ma yana son auren mata ya zauna da su. Fa kayfa yuzhadu fihinna, ta ya za a yi gudun duniya a bar matan a ce ba za a aure su ba, ma'ana a guje su a ki auren su, to wannan baya nuna gudun duniya. Domin in dai gudun duniya ne, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shugaban masu gudun duniya, amma shi ma an samu yayi aure. Da yasa yake cewa an nikahu sunnati, faman ragiba an sunnati falaysa minni, ko au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Lalle aure yake cewa sunna ta ce, duk wanda ya kyamaci sunnata to baya tare da ni, ma'ana baya cikin sunnata ko baya cikin addina ko kuma wani abu makamancin haka. Wa nahu, akwai misali irin wannan asar din Libin Uyayna, daga babban malamin na Ibn Uyayna, shi ma ya faɗi irin wannan magana na Salim bin Abdullah. Wa qad kana zuhadu sahaba, hakika sahabban da suka shahara da gudun duniya sun kasance, Allah yarda da su, kathirin zawaj, suna da yawan aure, ko sun yi aure da yawa. Wasarari, suna da sadaka ma da yawa, koyangu ko kuma bayi da ake saya ko wani abu makamanta haka, su ne sarari ko sadaka. Kasirin nika, kuma sun yi yawan aure, suna da yawan mata da sarari, kuma sun yi yawan aure daga cikin manya-manyan sahabbai. Ma'ana bayan ya bar mataki na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, manzon Allah da kansa, to sai yake bayanin kuma sahabban da suka zauna da shi waɗanda aka san su da gudun duniya, to su ma an same su suna da yawan mata da sadaka da kuma suna yawaita aure. Wa hukiya fi zalika, an hakaito yawan aure din an Ali, daga Ali bin Abi Talib, Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib, wanda bayan na Fatima ta rasu an samu yayi aure aure da yawa, da sun ce ya aure kuma mata sun kai tara ko wani abu makamancin haka. Ma'ana wata in ta rasu sai ya ƙara wata, ko kuma in ya saki wata sai ya ƙara wata. Ta kenan an samu yayi aure da yawa, tare da cewa Sayyidina Ali, in ka lissafa khalifofi guda huɗu nan, shine ake jingina masa zuhudu da gudun duniya fiye da sauran. Ma'ana mutum ne mai gudun duniya, yana da gudun duniya a cikin kalmominsa da hikimominsa zaka ga akwai maganganu na gudun duniya da kuma tsantseni. To amma an rawaito shi ma radiyallahu anhu yana da yawan aure, har an ce ya auri mata sun kai kaman guda tara bayan na Fatima, Allah ya kara mata yarda. Wal Hasan, da kuma ɗansa Al Hasan bin Ali, wanda wannan kuma dama ya shahara ko akan cewa Al Hasan bin Ali yana daga cikin Abin da aka samu aka same shi da shi shine yawan aure aure. Yayi ta aure sake a rayuwarsa, wasu sun ce ya aure mata sun kai 70. Wannan shine mafi ƙarancin namba da wasu suka faɗa, wasu su ce 100 da wani abu, wasu su ce 200 ma ya aura ya saka. Kuma duk matan da ya aure ta in abu ya faru zai sake ta sai ya mata abin da ake cewa tamattu'i, wanda Alkur'ani ya faɗa ko in an zo sakan mace a mata tamattu'i, ko in ka sake ta ka ba ta ɗauki wata dukiya ka bata, wanda in ta koma gida za ta ringa amfani da shi kafin ta samu wani miji, ko alal musi qadaruhu wa alal muqtiri qadaru mata'an bil ma'ruf haqqan alal muhsinin, cikin suratul Baqara. Ma'ana idan mutum zai rabu da mace a shar'ance dole ya bata tamattu'i gurgurdan samunsa, mawadaci gurgurdan samunsa, wanda yake ba mawadaci ba gurgurdan samunsa. Ka kenan idan kana da wadatar da zaka iya bata miliyan 5 sai ka ɗauka ka bata. To wance gashi dai mun rabu da aure, auren mu ya kare, Allah ya kaddara auren ya kare, to na san dai yanzu ke ba aiki ke ba kasuwanci, kuma zaki koma gida ki zauna, ga wannan dukiyar ki dan taimaki ki samu wani abu ki riƙe wanda zaki ringa cin abinci kafin ki samu ki aure. Miliyan 5, miliyan 10, miliyan 20, to wadan ƙarfin ka ko wanda ba shi da shi sai ba ta 50,000, 100,000, abin da yake ya mallaka sai ba ta. Wannan shine abin da shari'a ta shar'anta mana. Ba wai a saki aure a ringa faɗa ba ko ki kwashe kayan ki kafin da dawo na baki 24 hours, ko ƴan uwanta su ma zo su ringa cewa to ke ba ke zuciya ne ya sake ki amma kina zaune a gidan shi, ki kwashe kayan ki mana. Wannan maguzanci ne. Wannan yana zubar da mutuncin ita matar da kimanta, shi ma mijin kuma ana zubar da kimansa, kuma an yi wa shari'a musulunci karan tsaye. Ma'ana idan wani abu ya faru na ɓacin rai ko kuma wani abu ya faru na ganin cewa ma'auratan guda biyu sun ji ba za su iya ci gaba da auren ba, to shikenan sai a rabu da auren cikin maslaha. Kuma in son samu ne matar ta yi idda a gidan miji. Me hikimar yin iddan? Watakila abin da ke zuciyarsa da abin da ke zuciyarsa na ɓacin rai zai iya tafiya, sai su yi sulhu sai ya dawo da ita. Ba sai ya gaya mutane ba, tunda dai bata gama idda ba. A wance to yanzu kin ga dai mun samu sulhu, to na dawo da ke, da Allah kaza da kike ya kamata ki daina, kai ma kuma kaza kaza da kake, shikenan sai ka dawo da ita, ba ka neman shaidu, ka dawo da ita. Amma yanzu da yake yawanci a jahilci ake abun, kuma ba a tambayan malamai, ba a tambayan dattijawa na unguwa wanda suke da experience, sai ka ga ana ta yin abin da yake shine bai kamata ba. Daga in kira mahaifiya an ce mata ai wane ya sake ni, sai a ce kannan ku je ku kwaso kayan, eh karki baki da zuciya ne ki baro gidan, kannan ki za su kwaso kayan. Shi ma watakila ƴan uwan shi ko kuma shi ya zo ya ce an sake ki amma baki da zuciya har yanzu kina zaune. To wannan an tauye wani haƙƙi da Allah ya ce a yi ne, kuma Allah subhanahu wataala ba zai bari ba. Mun gane ko? To wannan shine. Saboda haka Al-Hasan bin Ali ya an same shi ya yi auri mata da yawa ya sake su, kamar yadda na faɗa mafi ƙarancin lamba da aka faɗa an ce su bai, amma dukkaninsu ya musu ihsani, yana musu tamattu'i mai yawa. Akwai wata mata da ya sake ta ya bata dinari 1000, dinari 1000 fa ko yanzu dinari nawa ne? Rubu dinar nawa ne ake yin abin nan da shi yanzu, ake yin sadaki da shi? Nawa ne rubu dinar? Ya haura 20,000 ko? Ko ɗauka 20,000 ne. To ire-iren shi sau huɗu shi yake making dinari ɗaya. Kaga 80,000 kenan. 80,000 sau dubu nawa ne? Na masu mathematics, 80,000 sau dubu nawa ne? To haka ya bata, haka ya bata dala dinari 1000 ya bata a lokaci. Wanda dinari kaga har yanzu yana da wannan value din, sai dai in kuɗin bai gaza, in bai kai miliyan 80 din ba yanzu kaɗan ne zai hana. Shi karimi ne ya bata. Take cewa mata'un qalilun min habibin mufariqin, kaji ita kuma mace ba mufariqin afwan, ga wani dan jin daɗi kaɗan da aka bani daga wani mutum da nake son shiga shi kuma zan rabu da shi. Sai ta kira abin da mata'un qalil, ita kuma mun ga to saboda mata ne ta kira shi da mata'un qalil, wani abin jin daɗi kaɗan. Saboda ka Alhassan bin Ali an sami kuma da yake mutum ne mai daraja mai alfarma, ya zama amir mu'minin, ga kuma irin gidan da ya fito mutane ba sa iya hana shi kuma yin aure. In ya zo ne ma sai a baki, saboda in ya zo ya aure yarka ma kai daraja ne a wajenta, wanda ya zama amirul mu'minin kuma yana daga cikin sharifai manya-manya na gaba-gaba, kuma yana cikin wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shugabanni ne a cikin aljanna, ma'ana falala ba iyaka. Wa Ibn Umar, haka nan Abdullahi bin Umar shi ma daga cikin sahabbai, Alhassan yana daga cikin masu zuhudu, masu gudun duniya. Haka nan Abdullahi bin Umar yana daga cikin masu gudun duniya, shi ma an rawaito daga gare shi cewa yana da mata da yawa, yana da sadaka da yawa, kuma yayi aure da yawa. Wa ghairihim, da wasunsu, ghairu shay'in, ba mutum ɗaya ba, da yawa daga cikin su masu gudun duniya. Wa qad kariya ghairu wahidin, ya ce mutane da yawa sun ki an yalqallaha azban, su mutu su samu Allah suna masu mai, suna goraye. An ce azban halin kasancewar suna goraye. In an ce al'azib shine mutumin da ba shi da aure, bachelor shine azib da larabci. Ma'ana da yawa daga cikin malamai magabata Da masu gudun duniya, duk da ba su da abin hannu, amma sun yi ta addu'a Allah ya sa kada su mutu ba su yi aure ba, saboda in suka mutu suna wato ainihin gogare, kaman wato ainihin ba su mutu suna da kamala ba. Saboda haka ƴan uwan samari sai a ƙara dagewa a rage buri, ko su ma matan kuma su rage buri, ko Allah ka mana muwafaqa. To kaga wannan kaman asar ne malam ya kawo, domin ya ce an samu daga cikin masu gudun duniya na sahabbai ma su ma sun yi aure da yawa, suna da mata da yawa da sadaka da yawa, domin ya ƙara tabbatar da cewa wato ainihin shi aure ko yin aure ko kuma a auri mata a ajiye su abu ne da yake gwada kamala, baya gwada wato ainihin rashin kamala. Abu ne wanda yawansa kamala ne, karancinsa sai yake gwada watakila rashin kamala ɗin, kamar yadda ya kulla babi ɗin. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan babin na aure to ya fi kowa a wannan al'umma ɗin, kamar yadda za mu zo mu. Alqadi Iyad da yake malami ne, za a iya ce masa to ai za a iya kawo masa abin da zai iya cin karo da abin da ya faɗa. A ce masa to ai ga Annabi Zakariya nan, afwan, ga Annabi Yahaya nan, ga kuma Annabi Isa, ai ba su yi aure ba, kuma an yabe su da rashin auren nasu. To in aure yana da daraja, me yasa su ba su yi ba? To ya san wani zai wannan tambayar, sai ya kawo bayani. Yace fa in kila, idan aka ce kaifa yakunu nikahu wa kasratu min al-fada'il, ta yaya aure da yawan yawaita auren zai kasance daga cikin falaloli? In aka faɗi haka, wa hadha Yahya bin Zakariya, ga Yahya bin Zakariya, annabin Allah Yahya kenan ko, alayhi salam, qad asna Allah ta'ala alayhi, gashi nan hakika Allah ma ya yabe shi, annahu kana hasuran, cewa shi baya kusantar mata, shine ma'anar hasuran ko, wa sayyidan wa hasuran ko, wa nabiyyan min as-salihin, a cikin suratu ne, suratu Ali Imran ko, da Allah ya tashi wa Annabi Zakariya albishir bayan ya shekaru yana ya bai samu haihuwa ba, yana ta neman haihuwa, sai aka ce masa Annabi Yahya din annabi ne, sannan kuma shugaba ne, sannan kuma hasur, ma'ana la ya'tin nisa'a ta'affufan, ba zai baya kusantar mata saboda wato ainihin kamewa, wa nabiyyan min as-salihin, kuma annabi ne daga cikin mutanen kirki. To sai aka sanya lafazin hasur a ciki. To gashi Allah ya yabe shi da hasur. Suka ce idan wato ainihin a yin aure abu ne wanda yake da falalarsa, me yasa kuma Annabi Zakariya Allah ya yabe shi akan rashin yin auren? Fa kaifa yusnu Allahu alayhi bil ajzi? Idan da a ce hakan ne, to ya za Allah zai yabe shi da gajiyawa, amma ta udduhu fadila, dangane da abin da ake lissafa shi a matsayin falala ne. Annabi ya kenan. Sai ce wa hadha Isa ibn Maryam, idan aka ce kuma ga Annabi Isa alaihi salam dan Maryam, tabattala minan nisa, ya yanke gaba ɗaya gabarin mata ma ko, walau kana kama qarartuhu, da a ce kaman yanda aka abin nan ne lanaka da yayi aure ai, da a ce kamar yanda Alqadi iya tabbatar da cewa yin aure din shi yafi falala, da Annabi Isa shi ma ai ba zai yanke ba. Mun gane ko? To shikenan sai Alqadi Iyad ya ba da amsa, ce fa'alam, ke sani, anna sana'illahi ta'ala, anna sana Allah ta'ala, yabon da Allah madaukakin sarki ala Yahya, ga Annabi Yahya alaihi salam, bi annahu hasur, da cewa shi hasur baya kusantar mata, laysa kama qala ba'dhum, ba kaman yanda wasu suke tsammani ba ne, innahu kana hayuban, wai shi matsoraci ne, yana tsoron matan, wasu haka suke faɗa. Kaga wannan babu kamala ce, ya ce ba haka ba ne. Aula zakara ko kuma ba shi da mazakuntan ma gaba ɗaya. Kaga wannan ma Alqadi ya ce ba haka ba ne. Bal qad ankara haza, ya ce huzzaqul mufassirin, haziqan malaman tafsiri, wa nuqadul ulama, da malamai ulama wanda suke ƙwararru a harkar naqadi, sun yi inkarin wannan fassara, sun ce ba gaskiya ba ne. Ma'ana wa qalu, suka ce hadhihi naqisa, wannan ay tawaya ce, wa aibun, da kuma aibi ne, wala yaliqu bil anbiya, bai kamata a jingina wa annabawan nan ba cewa wai shi yana tsoron matan ne ko kuma ba shi da mazakunta ma gaba ɗaya. Yace suka ce a'a, malaman tafsiri ƙwararru sun ce ba haka ba ne. Wa inna ma ma'anahu, ma'anar abin da ake nufi hasuran, ai ma'asumun min adh-dhunub, mutum ne wanda yake yana ma'asumi ne daga zunubi, ai la ya'tiha, baya zai kewa zunubi, ka annahu husira anha, kamar an tare shi an kare shi daga fada cikin zunubi. Wasu malamai suka ce ma'anar hasuran kenan. Wakilo suka ce ai mani'an nafsahu min ash-shahawat, mutum ne yana da sha'awa amma saboda tsoron Allah da gudun duniya sai yake hana kansa daga sha'awa din. Wa ga wannan tafsirin shi suke mun ga kake yana da sha'awar a ransa amma ya hana kansa. Wa qila laysa lahu shawa fi nisa, suka ce a sha'awan ne ba shi da dangane da mata din. Faqad bana laka, ya bayyana a gare ki kenan yanzu, min anna hadha daga wannan, anna adam al-qudra ala nikah, cewa rashin iko akan yin aure naqasun, kakin ai naqasun kakenan ba za a cewa Annabi Yahaya yana da nan tawaya din ba. Wa innamal fadlu fi kauniha mawjuda, Abin da yake falala shine mutum ya zama akwai sha'awa ta yin auren da ikon yin auren, thumma qam'uha, sannan kuma sai a yanke ta a ƙi misali. In ma bi mujahada, ko dai ƙoƙari ka Isa, kama Annabi Isa alaihi salam, aw bi kifayatin min Allah ta'ala, ko kuma daga wata isuwa daga Allah subhanahu wa ta'ala, ka Yahaya, kamar yadda yake al'amarin Yahaya alaihi salam. Yace wannan fadilatun za'ida, falala ce wadda aka ƙari, li kauniha mushgila, kasancewar aure da kula da iyali abu ne da ke shagaltar fi kasirin min al-awqati, daga mafi yawan lokuta, haqqatan ila duniya, kuma abu ne wanda yake jan mutum zuwa ga duniya, saukar da shi zuwa ga duniya. Summa hiya, amma aure din da sha'awar yin auren da zama da su matan aka aure su da tsayuwa da haƙƙin su, fi haƙƙi man uqdira alaiha, a haƙƙin wanda aka bashi ikon zai iya yi, wa mullika, aka mallaka masa, wa qama bil wajib fiha, ya tsaya da abin da ya zama wajibi a cikin ta, wa lam yashghalhu an rabbih, wato ainihin hakan bai shagaltar da shi ga barin bautan ubangijinsa, to darajatun aliya, yin auren da zama da matan daraja ce wanda take madaukakiya. Wa hiya darajatu nabiyina sallallahu alaihi wasallam, ita ce darajar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, alladhi lam tashghalhu kasratuhunna an ibadati rabbih, wanda yawan su matan da ya aura din bai shagaltar da shi ba daga barin bauta wa ubangijinsa ba, bal zadahu zalika ibada, ba ma haka ba, hakan ya ƙara masa yawan ibada, litahsinihinna, saboda katangance su da yayi, wa qiyamihi, da kuma tsayuwar sa, bi huquqin, da haƙoƙin su, wa iktisabihi lahunna, da kuma nemo musu abin da za su yi rayuwa da shi, wa hidayatihi iyahunna, da kuma yadda ya shiryar da su zuwa ga tafarki madaidaici sallallahu alaihi wasallam. Mun gane ko? Kaga wannan yana gwada kamala da kuma rujula da kuma ƙarfi da kuma ƙarfin rai. Bal sarra, ma'ana duk wanda zai iya zama da mace ɗaya ma kawai ya shugabance ta a zauna lafiya, ai wannan abun a yaba masa ne. Ballantana wanda ya zauna da biyu, uku, huɗu, har tara ko har 11, kuma ya kula da hakkin su. Kaga wannan cikakken jarumi ne wanda zai iya kula da mutane komai yawan su kenan. Mun gane ko? Sai Alqazi ya da kita bal sarraha, ba ma haka ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi bayani baro baro, shine ya sarraha annaha laysat min hudud dunyahu huwa, su matan da ya aure su din da yawan su din da suna da yawa, wannan ba shine abin da yake rabonsa na duniya ba, ma'ana baya lissafa wannan da rabonsa na duniya da yake jin daɗin sa. Wa in kanat min hudud dunya ghairihi, ko da sun kasance haka din, irin haka din yana daga cikin yabon duniyar waninsa, rabo na duniyar waninsa, to shi ba haka ba ne. Fa qala, sai yake cewa hubbiba ilayya min dunyakum, an soyar mun daga cikin duniyar ku, sai yake cewa annikahu annisa'u wa tib, mata ne da turare, yana son wannan daga cikin duniya, Allah ya sanya masa son wannan. Fadalla anna hubbahu lima dhukira min an-nisa wa tib, sai abin ya nuna akan abu son sa da aka ambata na mata da kuma turare, allazaini huma min amr dunya ghairi, wanda su ne al'amarin duniyan waninsa, wasti'malahu lidhalika, da kuma amfani da shi a haka, laysa lidunyahu, ba wai dan duniyarsa ba ne ba, bal li akhirati, yana haka saboda lahirarsa. Mana matan ma da ya aure su, babban manufarsa shine lahirar ne, lahirarsa shine su rawaito ilimin da namiji ba zai iya rawaitowa daga wajen shi ba sai su. Domin akwai ilimin da ko tambaya ma ba za ka iya yi ba, kan sahabbai suna jin kunya Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma matansa aka samu daga ilimin a wajen su aka samu ilimin da ke da alaka da zamantakewan aure, ilimin da ke da alaka da hukunce-hukuncen tsarki, wankan janaba, abin da ya shafi jinin al'ada, abin da ya shafi wasu al'amura da suka shafi zamantakewar cikin gida, duka an rawaito daga matayen Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Da tafsiri na ayoyin da suke watakila wani suna da alaka da zamantakewa na aure, duka an samu fassarar su ne yawancin su daga matayen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga ake manufar a tara su din shine manufar isar da saƙon da ya zo da shi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa yake cewa wastimalahu lidhalika laysa lidunya, ba dan duniya saboda bal li akhirati, kawai dan lahirarsa. Lil fawaid, saboda fa'idoji allati zakarnaha, wanda muka ambace su fi tazwij, a cikin yin aure din. Wa liqa'il mala'ika, da kuma haɗuwa da mala'ika fi tayyib, a cikin turare. Manzon Allah ya ce an soyar da shi a cikin duniyar nan tamu abu biyu, wato ainihin mata da turare. Mun ji mata hikimar shine yawan auren su mun yi, shi kuma turare saboda yana yawan haɗuwa da mala'iku, musamman mala'ika Jibril, su kuma suna son kanshi. Shi sa manzo Allah sai baya rabuwa da turare. Shi sa idan akwai tafarnuwa, warin tafarnuwa ko albasa ko wani abu wari wanda yake mara kyau, to mala'iku ba su zo wajen ba, ba sa son warin shi. Hadisi ya tabbata ko, fa innal mala'ika tata'azza mimma yata'azza minhu banu adam aw mimma yata'azza minhu al-insan aw tarwaya. Domin mala'iku suna cutuwa daga abin da dan adam yake cutuwa da shi ko daga abin da mutum yake cutuwa da shi. Kamar yadda in wani ya shigo masallacin nan ya yi sallah Tafarnuwa tana fita daga bakin sai takura mana a matsayin mu na dan adam, to su mala'iku ba za su iya shigowa ba saboda ba sa son warin tafarnuwa. Haka nan albasa, haka duk wani wari wanda yake mara kyau. Amma in akwai turare mai kanshi zai ga mala'iku suna zuwa. Yasa kenan akwai lada mutum ya zama yana sanya turare a masallaci, ko turaren wuta, ko turaren da zai sa masallacin ya zama yana kanshi. Turaren da wake mafi ɗabi'ar mutane mafi yawa in ka tara mutane 10, 8 da tafiya su ce ai turaren nan yana da kanshi. To irin wannan a ringa sashi a masallaci abu ne mai kyau. Mutum ya fesa ya zo masallaci abu ne mai kyau. Ka kenan manzo Allah sallallahu da yake son turare, to kaga saboda haduwansa da mala'iku ne, saboda mala'iku ba sa son datti, ba sa son hotuna ko gumaka, in akwai a cikin ɗaki ba sa shiga, haka nan ba sa son kare, in akwai kare a gida ko ɗaki ba sa zuwa, musamman su mala'ikun rahama. Ka kenan akwai hatsari mutum ya ajiye abin da zai hana mala'ikun rahama zuwa wajensa, domin idan aka kaddara ajalin mutum ya zo kuma ai yana buƙatar mala'ikun rahama, in suka zo suna koran shaidan da yake zo ya zo ya raba ka da imani, domin shaidan ba zai barka har lokacin da za a zara ma ranka, zai ƙoƙari ya zo ya bijiro maka da shirka domin ka ya samu ya raba ka da imani. To mala'iku in suna wajen ba za su ba shi dama, za su kore. To in kai abin da zai hana su zuwa kusa da kai, to mutum yana cikin hatsari, Allah ya kare. Ko ya zama akwai kare, ko akwai hotuna wanda suke an hana irin su, ko kuma tafarnuwa ko wani wari wanda yake mara kyau. Mun gane ko? To kaga ashe da su matan da ya aura da yawa da kuma turaren ga manufar abin da yasa yake son su sallallahu alaihi wasallam. Wali annahu, domin cewa shi kuma shi turaren ma aidan har yanzu mimma yahuddu alal jima', yana daga cikin abin da ke kwadaitarwa da zabararwa zuwa ga kusantar iyali. Turare ma'ana mace mai tsafta ta yi wanka da sabulu mai kanshi, ta sa turare mai kanshi, ta sa foda mai kanshi, mijinta ya fi sha'awan zuwa kusa da ita fiye da matar da bata haka. Wasu mata da yawa mazajen su ba su zama kusa da su saboda ƙarancin tsaftan su. Za ta yi wanka amma ba za ka ji kanshi a kusa da ita. Sai ka ga mijinta bai cika ma damuwa da sai ta danne dannen wayansa, sai ta faɗa, sai ta yin sai ta kiran makusantarsa tana kai ƙara, alhalin kuma laifinta ne. Domin shi ƙanshi a jikin mace abu ne da yake sa namiji ya ji yana buƙatar ya zo kusa da ita. Shi yasa aka hana mata su sa turare su fita waje, haramun an hana mace ta sanya turare kamar yadda namiji zai fesa ya fita, haramun ne mace ta fesa ta fita ana jin ƙanshi, sai dai a cikin gidanta ne, a gidan mijinta, a gidan iyayenta. Saboda wannan ƙanshin turaren yana motsa sha'awar maza, yana zai iya haifar da abin da yake mara kyau wanda zai iya zuwa bayuwa ya zuwa ga sabawa Allah subhanahu wa ta'ala. Yasa har a zuwa masallaci manzon Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam wal yakhrujna taflat aw kama qala, su fita masallacin suna ba tare da sun fesa turare ba. Saboda haka abu ne mara kyau, ba kyau. Kuma kowa shaida ne, in mace ta zo, in dai mace ce wanda take da sauran ƙuruciyanta ta zo cikin maza ko wajen aiki tana ƙanshin turare, to kowa sai ya kalle ta. Mafi ƙarancin abin da za a yi a saba Allah shine a kalle ta kallon sha'awa. Idan wannan bai ja zuwa ga abin da kuma za a yi saban Allah wanda yake yafi haka girma ba, ka kenan ta zama wannan dalilin, ta zama sababi, to an hana a shar'i. Saboda haka sai a hana mata aure da yan mata wanda suke balage, sai a hana su wannan. Amma a cikin gidanki da mijinki ki sa turare iya son ranki, ki sa turaren wuta wanda ake sawa a gida da ɗaki da wanda ake sawa a kicin, ki saka wanda ake sakawa tufafi, ki saka na gogawa, ki saka body spray. Kullum mijinki kada ya ji komai sai kanshi. Ko ba sai kin je wajen boka ba, in kina haka zaki ji mijinki kullum yana son zama kusa da ki. Amma yawanci mata su suke jawo kansu, kaga mazajen suna, kaga namiji a can majalisa ko a wajen mai shayi ya je ya zo na, ko inda ake gasa nama ya zo na ya ta hirarsa, sai can dare yayi ya zo ya ta baccin shi ko ya rabu da shi. To shi wannan din yana kwadaitarwa zuwa ga aljima, wa yu'inu alaihi, kuma yana taimakawa a kansa shi turare, wa yuharriku asbabahu, yana motsa sabuban wato ainihin shi zamantakewa ko kuma kusantar iyali din. Shi me shi turare din ke. Mun gane ko? Amma in ba haka ba to babu wannan. Saboda haka duk abin da mace za ta yi maza su yi kwaɗayinta ta sai ta nisanci yin wannan a waje in ba ga mijinta ba ko wasu wanda yake maharamanta. An hana ta karya sautin ta tare magana wanda ba normal magananta ba, ko maganar da mace za ta yi ta ja hankalin maza kada ta yi wannan. Fala takhda'na bil qawli ko fa yatma alladhi fi qalbihi marad ko fa qulna qawlan ma'rufa. An hana mata zance, an hana su sa turare su fita saboda a kiyaye fitina. Amma yanzu sai ka samu a wajen aiki mata aure ce, sai ka ji abokan aiki da suna ce mata ka turaren nan naki yana da kanshi, kayan nan naki sun yi kyau. Ko wani ma zaka ga a ofis ɗinsu an ba matarsa certificate ko wani award wai tafi kowa yin ado, kuma shi mijin yana murna, yana taya ta murna saboda shi gashi nan da yake ga yanda yake. La haula wala quwwata illa billah. Duk lokacin da aka bar karantarwa addini to haka za a koma rayuwa. Wani ya zo ya ce wa matarka tafi kowa ado amma kana jin daɗi, ba a raba ku faɗa ba misali. La haula wala quwwata illa billah.
Allah ka shiryar da mu. So wa kana hubbuhu li hataini al-khaslataini, son da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi wa waɗannan abubuwan guda biyu da su iyayen mata ɗin da turare, li ajli ghairihi, saboda wanin sa, wa qam ishawati, da kuma tunkuɗe sha'awar. Wa kana hubbu al-haqiqi, son da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake da shi na haƙiƙa, al-muqtassu bi dhatihi, wanda yake banci zatin halittarsa sallallahu alaihi wasallam, to ya kasance ne fi mushahadati jabaruti maulahu, in ya ga girman ubangijinsa, wa munajati, da kuma ganawa da shi. Ma'ana daga cikin duniya abu kaɗan da aka soyar masa su ne abu guda biyu da aka faɗa. Amma favorite ɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da yake bashi kwanciyar hankali da nutsuwa, shine ganawa da ubangijin da kuma ganin girman sa sallallahu alaihi wasallam. Walidhalika, saboda haka ne ma mayyaza bainal hubbaini, sai ya raba tsakanin so guda biyu. Yace hubbiba ilayya min dunyakum, sai ya ce at-tib wan nisa, sai ya kawo wawun ya raba, ya ce wa ju'ilat qurratu aini fi salat. Ita salat din sai sa mata wani wawun da ya raba tsakanin wa'incan din, kamar wata wawu ce ta istinab, sabuwar magana. Yasa alqadi yake cewa walidhalika mayyaza bainal hubbaini, sai ya raba tsakanin so guda biyu, ko wa fasala baina, ya raba tsakanin alhalaini, halayen guda biyu. Bayan ya gama faɗan da mata da turare, sai bai ce kuma wasala ba, sai ya sake sabuwar jumla, sai ya ce wa ju'ilat qurratu aini fi salah, amma an sanya abin da ke kwantar min da hankali da daɗin raina shine sallah. Ma'ana favorite, kuma a tambaye ka me favorite abin ka na rayuwa, sai wani ya ce ni ina son abinci kaza, ina son turare kaza, wani ya ce ka a'a, shi favorite din manzon Allah abin da yafi so, abin da ke
Faqad sawa Yahya wa Isa, hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi daidai kafaɗa da kafaɗa da Annabi Isa da Annabi Yahya fi kifayati fitnatihinna, wajen isuwa daga fitinar su mata ɗin. Wa zada fadilatun bil qiyam bihinna, amma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙara wata falala ɗoriya akan su annaba guda biyun, ta yanda shi ya samu dama tsayuwa da haƙƙin su matan da kula da su da ciyar da su tun da ya auren. Wa kana sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance mimman uqdira ala alquwa, yana daga cikin wanda aka bashi iko na ƙarfi fi hadha, a cikin haka din. Wa utiya al-kathira minkum, an bashi da yawa daga cikin sa. Walihada, saboda haka ne ma ubiha lahu min adad al-hara'ir, aka halitta masa adadin mata ƴaƴaye waɗanda ba bayi ba, ma lam yubah li ghairihi, abin da ba a halitta wa waninsa ba sallallahu alaihi wasallam. Wa qad ruwina an Anas, al-Imam al-Qadi Iyad yake cewa hakika mun rawaito hadisi daga Anas dan Malik, yake cewa annahu sallallahu alaihi wasallam, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kana yaduru ala nisa'ihi, ya kasance yakan kewaya ga matansa sa'a a lokaci ɗaya min al-layl na dare wan nahari ko kuma da yini, wa hunna 11, su kuma 11 ne. Qala Anas, Anas yake cewa wa kunna natahaddath, mun kasance muna yin magana, muna ba da labari, muna faɗa annahu utiya quwwata 30 rajulan, cewa shi an bashi ƙarfin mazaje guda 30 ne. Kharrajahu an-Nasa'i, Imam an-Nasa'i ne fitar da wannan asar. Wa ruwa nahwu an Abi Rafi, an rawaito irinsa kuma daga Abi Rafi, wa an Tawus da kuma Tawus. Yake cewa Tawus yake cewa utiya sallallahu alaihi wasallam quwwata 40 rajulan fil jima', ce an ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarfin mazaje 40 wajen kusantar iyali. Wa misluhu an Safwan bin Sulaim, akwai irin misalin irin wannan asar din daga Safwan bin Sulaim. Wa qalat Salma, Salma take cewa maulatuhu, wanda yantacciyar bawarsa ce sallallahu alaihi wasallam, take cewa tsafa nabiyyu sallallahu alaihi wasallam lailatan ala nisa'ihi tis'i, wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kewaya wa matansa su taran nan gabaki ɗayan su a dare ɗaya. Wa tatahhara min kulli wahida, yayi tsarki yayi wanka daga kowace daga cikin su kafin ya je wajen ɗayan, qabla an yati al-ukhra, kafin ya zake wa ɗayan. Wa qala, yake cewa sallallahu alaihi wasallam hadha atyab, wannan shine mafi tsafta, wa athhar, kuma shine mafi tsarki sallallahu alaihi wasallam.
Kewaye mata na su 99 nan ko su 100 nan, kuma kowace sai na kusance ta. A hadisin ma da aka kawo ya ce kowace sai ta samu ciki kuma ta haifi ɗa namiji wanda zai bauta wa Allah. Amma manzon Allah sai ce Annabi Sulaiman ya manta bai ce insha Allah ba. Hakan ya kewaye matan, amma aka ce ko ɗaya ce ta samu ciki, ita kuma ta haifi me?
Sai ta haifi rabi, bari kenan. Wa annahu fa'ala zalika, ya ka kenan muhimmancin mutum ya ce insha Allah ko duk yanda kake ganin kana da iko akan abu ka ce insha Allah, in ba ka Allah ya nuna maka ikon shi, wallahi sai ka kasa yi. Ita manzon Allah ma ka ce masa wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika gadan illa an yasha Allah wa dhkur rabbaka idha nasit, fi suratul Kahf. Qala ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas yake cewa kana fi zahri Sulaimana ma'u mi'ati rajulin. Annabi Sulaimana a tsatson bayansa, a ƙashin bayansa yana da maniyin mutane 100. Wa kana lahu 300 imra'atin, ya kasance yana da mata 300. Wa 300 sariya, da kuma sariya nawa? Sadaka su ma 300. To kaga wannan mutum bayan da ƙarfi ba zai iya ba. Wannan ya zo a cikin Mustadrak na Imam Hakim kenan, amma dai asar ne ba a jingina shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma Abdullah bin Abbas ya faɗe. Abdullah bin Abbas kuma kun san dai mun san dai matsayinsa wajen sanin ilimin tafsiri da kuma ma'anonin ayoyin Alkur'ani mai girma da kuma ilimi da ya ɗauka daga wajen sahabbai bayan abin da ya samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga wannan yana gwada maka wai ba ma bayan manzon Allah ba, annabawa ma sauran da ba su kai shi ba ga irin ƙarfin da Allah ya ba su. Wa hakan Naqash wa ghayruhu, an-Naqash da wani sun hakaito 700 imra'atin wa 300 sariya. Suka ce Annabi Sulaiman yana da mata 700 da kuma sadaka 300, 1000 kenan. Domin shi mawadaci ne ba matalauci ba ne. Wadatar ma ta fitar hankali ta musamman, ga mulki ga iko, ya sa mutane aiki, ya sa aljanu aiki. Duk abin da yake sa a ɗauko mishi yanzu na za a ɗauko mishi. In ya ce ku je China ku kawo min irin apple ɗinsu da shi zan yi breakfast, kafin sakan ɗaya sun kawo mishi, za su je su kawo mishi. Allah ya ba shi wannan mulki. Qala rabbi hab li mulkan ko la yanbaghi li ahadin min ba'di. Qala rabbi ighfir li wa hab li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya kama shedani ya ajiye shi, ya riƙe shi, har ma yake cewa yana jin danshin sa, ya so da ya daure shi da safe ya sa yara a Madina su yi wasa da shi. Sai ya ce amma da ya tuna addu'ar dan uwansa Annabi Sulaiman sai ya rabu da shi. In ba haka ba da sai ya bayyana shi a fili yara ma a Madina sun yi wasa da shedani sallallahu alaihi wasallam. To sai ya bar wa Annabi Sulaiman addu'ar da yayi, ya bar masa kayansa. Ma'ana shi kaɗai ne aka bashi su tasrifi, ya sarrafa aljanu, ya sa su gine-gine. Yanzu nan duk girman gine, duk tsadansa, kamar Sheraton ɗin sai su gina mishi a lokaci ɗaya, su gina mishi a fenti, a komai da komai. In ya zo gani sai ce wannan bai ba, ku rusa, gobe ku sako gina wani, sai su gina. Tsoron shi kuma suke. Eh, an hore masa su ko aljanu, ka san muna tsoron aljanu ko? Dan adam shi zaka ga in abun tsoro ne aljani, in ma ke kama aljani, in abin da ya burge shi ma ce kai kama aljani. To amma shi kuma Annabi Sulaiman aljanin me tsoron shi suke. Falamma qadayna alayhi al-maut ko ma dallam ala mauti ne illa dabba fil ard. Yana tsaye yana riƙe da sandarsa, a shi yaro ba sani suna ta aiki, mai gona yana yi, mai noma yana yi, suna sun tsorata yaro. Sai da suka ga gara ko ta fara cin sandarsa tukunna suka gane kai Annabi Sulaiman yaro. Allah falamma kharra ko yayin da ya sulme ya faɗi, tabayyana til jinni, sai aljanu suka gane Allah kanu ya'lamuna al-ghaiba, da sun san gaibu malami su fil azabil muhin, da ba su zauna a cikin azaba ta wulakanci suna ta aiki ba. Kaga shi annaba ba san gaibu ba. Da mun san alqur'ani da mun zo wajen boka ba. Aljanin, sorry, aljanu nake sun ce ba annaba ba. Aljanin ma da boka yake samun taimako daga gare shi bai san gaibu ba, ballantana kuma bokan. Malamin ma ba abin da ya sani, ballantana wanda ake koyawa, ballantana kuma kai da zaka je ka ba da kuɗin ka. Da mun san alqur'ani, da mun san cewa aljanu ba san gaibu ba, ballantana boka da yake takabar cewa me wai yana mu'amala ne. Sai yake ji ya ce maka kar ka taka nan, zaka taka wani yaron aljani da ɗazu aka haife ki bi ta nan gurin, sai a tsorata mata. Wannan ɗazun da aka kawo min shi daga Sri Lanka, turaren wuta ne, zaka bar mun da shi matsa, sai ki yana ta tsorata mata. To mala ina zan zauna, ki biyo ta nan, biyo ta nan, biyo ta nan, zauna. Tun daga nan ma ya gama da ita. Saboda su iyayen mata suna da rauni, sai ai wannan daga ci ma yanzu duk abin da nace mishi kai an gama. Kuma wallahi duk ƙarya ne. Allah ya kare mu, ka kiyaye mana imani. Saboda haka Annabi Sulaiman shi sa aka bashi irin wannan, yana da irin wannan mulki. Saboda haka sai wa qad kana li Dawud ala zuhdi, Annabi Dawud duk da zuhdi da yake da shi, an shaide yake da gudun duniya, wanda yau yana azumi gobe yana cin abinci, gobe azumi jibi cin abinci, kullum kwana ɗaya azumi kwana ɗaya hutawa, saboda gudun duniya. Amma wa aklihi min amal yadi, kuma baya cin sai abin da yayi aiki aka biya shi. Idan ka zo ka bashi abinci ba zai ci ba, in sai abin da ya san aiki yayi aka biya shi.
Shi ne yake cin abinci saboda ya samu ya ci halal. An san shi da wannan ko? An san shi ai mutum ne wanda yake mai makeri ne ko? Allah ya hore masa ƙarfe, wa alanna lawul hadid, mun tausasa masa ƙarfe inji Allah subhanahu wataala. Shi makeran mu ne sai sun kona ƙarfe da wuta, kamfanoni sai sun yi abin da makamashin da zai kona musu ƙarfin kamar a sashi a wani mall din da ake sa wani abu a sarrafa shi. Amma shi Annabi Dawud da hannun shi yake sarrafa ƙarfe, in yana so yayi abin makami yayi, in yana so yayi wani abu sai yayi, shine wa alanna lahul hadid. To amma duk da haka kuma baya ci kuma sai aikin sa na hannu. To amma shi ma yana da 99 imra'atin, yana da mata 99. Mata nawa? 99. Wa tammat bi zawji Uriya mi'atun, ya cika tamam mata 100 da matarsa Uriya, ko wata matar wani Uriya, kamar an ce Uriya din kamar sojansa ne da ya rasu kuma ya aure mata ko wani abu makamancin haka. Wa qad nabbaha ala zalika fi al-kitab al-aziz bi qawlihi ta'ala inna hadha akhi lahu 99 na'ja. Hakika yayi tambihi akan haka din a cikin littafi mabuwayi shine Qur'ani mai girma, faɗin Allah madaukin sarki inna hadha akhi lahu 99 na'ja. Hakika wannan dan uwana ne yana da tumaki a 99. To wasu suna fassara na'aja da wai annisa mata, wallahu a'lam. Wannan je tafsiri ne inda aka fassara shi da mata din kamar tafsiri ne wanda yake ba shine marjuhi ba rajihi ba, wallahu a'lam. Wa fi hadisi Anas, akwai hadisin Anas bin Malik lokacin kiran sallah ko anhu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake ta fuddiltu ala nasi bi arba'in. Manzon Allah yake ce an fifita ni akan mutane bi arba'in da abubuwa guda huɗu. An fifita ni akan su abubuwa guda huɗu. Duk da dai hadisin yana da rauni a cikin Silsilatul Ahadith da Ifa Albani ya rawaita ya rawaita bisakha da kyauta. Kaga ai hadisi ingantacce ya nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne kyauta ne, kaga wannan ya tsira. Washaja'a da zarumtaka, ingantaccen hadisi ya gwada manzon Allah sallallahu alaihi wasallam jarumi ne. Wa kasratul jima' da kuma yawan kusantan mata, wannan ma hadisi ingantacce ya Nura. Wa quwwatil batsh da kuma ƙarfin kamu, in manzon Allah ya kama ka ya riƙe ka zaka san namiji ya riƙe ko a yanzu irin mutanen da ake ce musu sadaukai ne, in wani ya riƙe ka zaka ji rikon shi daban ne da na wani, kace sake ni mana kaka ji mun ciwo, wani kuma in ya riƙe ka zaka ji ba za ka damu ba. Ya danganta da irin ƙarfin da Allah ya ba musu. Wa quwwatul batsh da ƙarfin kamu, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk da hadisin dai wannan asarin hadisin bai inganta ba, amma akwai kuma hadisai ingantattu ɗaiɗaiku da suka yi bayani akan ɗaiɗaikun abin da wannan hadisin ya kunsa. Mun gane? To kaga wannan duka al-Imam al-Qadi Iyad da yake malami ne, gogaggen malami mai ilimi hadisi da tafsiri da sauransu, yake ta kawo abin da ke tabbatar da abin da yake sai ya faɗa na cewa yin aure da kuma yawaita yin aure din abu ne da ke nuna cikar mutum da kuma kasancewa su cikakken namiji. Abu ne wanda kuma al'adance da a shar'ance aka ittifaki akan cewa abin yabo ne ba abin zargi ba ne. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai yafi kowa wannan abin a cikin wannan al'umma sallallahu alaihi wasallam. Inda a ce auren da ya ringa yi normal auren irin namu, to da ba za a hana aure matansa ba bayan shi ko, amma sai aka hana. La yahillu lakum nisa'u min ba'di ko wala an tabaddala bihinna min azwajin. Daga wannan matan tara aka ce kare ya ƙara wata, sannan kare ya saki wata ya ƙaro wata, an hana shi. Walau ajabaka husnuhunna illa ma malakat yaminuka. Kuma aka zo aka ce bai halatta ba a aure su bayan shi sallallahu alaihi wasallam. To duka wannan Alqadi Iyad ya kawo waɗannan labarai na annabawa da kuma bayanai daga cikin sahabbai da tabi'ai da bayan Allah domin ya tabbatar da abin da ya faɗa na wannan abin da ya kulla babi a kansa, shine magana akan auren manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka idan wasu mustashriqun ko wasu waɗanda suke halakakku daga cikin mutanen yamma suna amfani da wannan domin su taɓa mutuncin shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to saboda sun jahilci hikimar yin abin da shi ta suke yin haka, ko kuma ƙoƙarin su sanya mutane shakka a cikin addinin su, ko su ɓata wa musulmai rai, ko kuma su yi abin da zai sa wato ainihin su ɗauke hankalin mutane daga wani abu zuwa wani abu, shi yasa suke yin haka. Amma da suna da ilimi sun san abin da ya kamata, sun san abin da aka faɗa dangane da hikimar yin haka ɗin, da ba su faɗi haka ɗin. Mun gane ko? Wallahu alam. Ina jin kamar lokacin kiran sallah yayi ko? Za mu tsaya nan. Abin da muka faɗa daidai Allah ka haɗa mu a cikin ladan gaba ɗaya, wanda muka yi kuskure kuma a cikin sa Allah ka kada ka kawo mu da shi, ka yafe mana. Allah ka ba mu ilimi mai amfani, Allah ka ba mu ilimi na tsoron ka ya Allah. Allah ka tabbatar da mu bisa yi maka da'a, Allah ka sa albarka a cikin rayuwar mu gaba ɗaya, Allah ka sa albarka a cikin dukkanin al'amuran mu. Mu da muke zaune a nan gurin da dukkan masu sauraron mu, Allah ka san bukatun mu na alkhairi, da wanda muka tuna da wanda muka manta. Allah muna roƙonka, muna tawassuli da ayyukan mu na alkhairi.
Allah ka biya mana bukatun mu na alkhairi. Allah ka kare mu daga matsi. Allah ka tabbatar da ka kiyaye mana imanin mu. Ya Allah, ka kiyaye mana imanin mu. Allah ka sanya mu a cikin bayinka na gari. Allah ka tabbatar da mu bisa yi maka ta'a. Allah ka jikan iyayen mu da malaman mu. Ya Allah, duk wanda suke riko da hannun mu zuwa ga shari'a, Allah ka saka musu da alkhairi. Bayan Allah wanda suke ba da gudunmawa a wannan guri da duk wuraren da ake gabatar da karatuka domin addini ya ci gaba, da dukiyansu ko da iliminsu ko da ƙarfinsu, Allah ka saka musu da alkhairi. Allah ka sa albarka a wannan masallaci, ka sa albarka ga mutanen da suke kula da wannan masallaci. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.